Wannan ya ce, malam, ni nake yin hutu ranar Lahadi, ba ma zuwa kasuwa, amma duk sanda na fito ranar Litinin sai abokina su riƙa cewa jiya ka je coci ne, shi yasa sai ce to musu sai menene ko ba na jin daɗi. Don Allah malam ai nasiha, don suka faɗa ba na jin daɗi, ina ganin kamar suna kafurta ni ne da wasa. Sai ka ce musu ba coci ka je ba, kawai dai ranar ne ka huta. Eh, tunda ai ba da mai hutu Lahadi ne yake zuwa, gwamnati ce ta ce a huta, kai kuma ba coci ka je ba, kaga ka huta ne. Inda ka huta da itikadin cewa wani addini kai wa hutun, to kaga wannan shine yake da kuskure addini. Amma ka huta ne don ra'ayin kanka, ka zaɓi ranar da za ka huta, ba za ka kasuwa ba, don ka huta a gida, ka zauna da iyalanka su samu lokaci, kuma kaga Lahadi ce tafi dacewa, ai kaga ba wanda zai ce maka kayi da ba daidai ba. Da ya kamata masu zuwa kasuwan nan su dinga huta. Wani gaba ɗaya rayuwarsa zuwa kasuwa yake, kwana 365. Ba wata rana da zai shirya, ko yana da abincin shekara 50 sai ya je kasuwa. Gani yake kamar in bai fita yau ba za a ci babu shi. To wata ran kawai ka caɓa kwalliya, ka caɓa kwalliya, ka wanka, ka shefa turare, sai ta ce a da lafiya, ka ce a yau ina gida, bari mu ci gaba da hira kawai, yara ma su dawo mu ci gaba da hira. Isa ba ku ga lokacin da aka ɗan sa kofi ɗin nan ba, mata suka dinga godiya ga Allah cewa wata ta daɗe bata ga mijinta a gida ba sai lokacin da aka hana fita.